Wata kallon shirin fina-finan Hausa, yau ga dama ta same mu. Ingantaccen shiri ne.
Wato yaya, ni kana bani mamaki wallahi.
Ni kullum zubawa nake, kawai zubawa nake, bana kwashewa.
Sannan kuma nishaɗantaccen shiri ne. Kamfanin Uwar Dashi Film Production shi ya yunkuro domin faranta wa al'umma maza da mata. Da ƙayataccen shirin su mai suna Uwar Dashi.
Lafiya kuwa?
Tsoron da Allah. Ya za a dinga zubawa ba ebewa?
To amma ai ban kakkarɓo.
Miliyan ɗaya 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 har biyar.
A lokacin da nake shigowa in kawo miki kuɗin.
In dai na baka shi kenan ko?
To yau baki san da me na zo ba.
Yanzu kana nufin ila 5,000 ta ma kaɗan?
Wallahi ana buƙatar wajen ₦100,000.
Kina so sai mutane su ɗauka wata tsiya na zo nema gurin ki. Dalla malama, ki tashi da Allah.
Dan Allah mamaki, ya haƙuri, kukan ki yana ɗaga mana hankali.
Malaminmu yana ce mana duk wani abu idan ya same ka akasin alkhairi, ka yawaita addu'a.
Labari da tsarawa Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, shiryawa ba da umarni Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, duk a cikin shirin Uwar Dashi.
Ni yaba hankalinku yasa na ɗauko ku na ɗora ku akan dukiyoyin nan.
Saura 10,000 zan cika maka raguwa.
Za a shekarar 100 ba zan taɓa hucewa da abin da kai min ba. Cin amana irin wannan? Ya za a yi hukunci?
Shiri ne mai ban dariya, ban tausayi, kai har da ban haushi. Shiri ne mai ɗauke da zagon ƙasa sannan kuma da haɗin gambizar cakwakiya.
Har ta zaɓi waccan.
2,500,000.
Haba Alhaji.
To haka yake.
Me ya faru kuma?
Wato Daddy, akwai wata mahaifiyar amini na. Wato sun shiga cikin matsala ne babba. Wato Daddy, kuɗin mutane ne ta anso.
Wata kwangila ce aka sake bani.
Dai kashi masu iya magana na cewa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ko ya za ta kare? Ta shirya masa salo na yaudara, ta sha da shi, ta ja hankalinsa da zance nasu irin na mata.
Amma miliyan 1 gaskiya ta yi yawa.
A kafa gate yanzu nan za ku samu kuɗi.
Lalai ne hakin ban dariya.
Ko da rigima, ko da bashi, ko da yaya, insha Allah.
Kawai ka cika min sauran kuɗi na.
To ai irin waɗannan mutanen ba za ki ji babu a wajensu ba.
Uwar Dashi.
Rikici akan duniya, rudin ta ne mun kawalwalniya. Na rasa dama na shiga sarƙaƙiya. Ni na jawo kaina taimakon ka nake biɗa ya mai rahama.
Uwar Dashi. Ku kalli shirin Uwar Dashi domin ku ga manya-manyan jaruman da suka taka rawar gani a cikin wannan gagarumin shiri, kamar irin su Ajiya Asiya Rijiyar Lemo, Tashir Fage, Alasan Kwalle, Tijjani Asase, Iskili Fasco, Abbas Khan, Awwal Jauro, Baba Labaran, Isa AS, Zainab Zita da dai sauran duka a cikin ƙayataccen shirinmu mai suna Uwar Dashi.
Ya Alhaji, zan nemo Ahmad duk inda yake, kuma kafin Alawiya ta sanar da shi sirrinka, zan nemo hanyar da zan rufe bakinta.
Haka ne, Black, ni ba ni da kokonto ko shakka, na san za ka iya. Saboda haka abin da nake so da kai, ka hanzarta yin hakan. Idan ka gama, ni kuma muna joni. Sannan yanzu abin da nake so da kai, kafin mu haɗu, to za ka ga wani ɗan sadaki a wayarka kafin komai ya kammala.
Ya Alhaji, ai ba na jinka, a kasa a kwashi sai gaskiya. Ya Alhaji, in dai da kuɗi, ai an gama, kawai je ka abinka.
Ina sauraron ka, ya ka ji saƙo.
Sai na ji ka ya ci.
Alfaharin cikin zuciyata, Hidayakin zama garkuwata, mun zamanto jini da hanta, zuciyar ki ce.
Maza ka gaya min wanda ya turo ka ko kuma in zabtare maka wuya.
Wallahi wallahi sai Alhaji Cinnaka ne suka turo ni na kashe ki.
Kai kai sa'an na san ka, kai kanin Musa Cero. Musa Cero saurayi na ne a da. Ka je ka tambaye shi wace ce Alawiya. Idan ka sake bibiyar sai dai ka tsinci gawar ka a titi.
Alawiya? Hello, Alawiya. Wato tun da na ceci rayuwarki shi yasa baki taba ko da kuskuren kirana ba sai yanzu. Tsaya ki ji Alawiya, wallahi la'azim kin ji na rantse miki babu hannuna a cikin wannan al'amarin. Alhaji Abba ne kawai da shi da Alhaji Cinaka suke shirya wannan kitimarmarar. Amma ke ma kin san inda fitocin rayuwarki nake so ne. Alawiya, ba zan taimake ki ba kuma ba zan ceci rayuwarki ba. Alawiya, Shikenan ta faru ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma arjini fi musibati aqlifi. Kai.
Lafiya Ahmad, na ganka a gurin aiki na da sassafe haka?
Na zo ne kawai in baka haƙuri. Don Allah don Annabi ka yafe min abin da na yi maka a baya.
To, banda kai Ahmad, ni ya baka mun komai ba. Ni ba abin da ka mun.
Tabbas na yi maka babban laifi. Tunda har ka ɗauki shawara ka bani, na yi fatali da ita ban ɗauka ba. Kaga kuwa ai na yi maka babban laifi. Kuma ni ba wani abu ne ya sa na yi ma haka ba. Kawai na yi ne saboda ina zargin ko hassada kake yi.
To, ija. Ni fa da kake gani na nan a guri na ba komai, komai ya wuce. Amma dai ina fatan yanzu ba ka dai da wata matsala ba, matsala ba ta taso.
To, ba wani abu ne ya faru. Kawai dai ina ji a jikina kamar mahaifin Farida da Farida sun ɓoye min wani abu.
Kamar ya kuma sun ɓoye maka wani abu?
Ba budurwa na samu Farida ba, ta taɓa yin aure.
Biyar ma ka bani dariya. Wannan ai ba wani abu mamaki ba ne. Ai akwai yanayi da yake sa a samu yarinya ta zo da irin haka.
Eh, na san da hakan, amma hakan ya ƙara sa na tuno da wani abu ta yadda aka yi auren cikin gaggawa da kuma irin goma ta arzikin da aka yi min cikin ƙanƙanin lokaci lokacin da ina neman aurenta. Kaga haka ya tabbatar min da cewar lallai da walakin goro a miya.
Ai baka sani ba, ai na gaya maka hakan tun da farko. Amma ai idanunka rufewa suka yi rub, baka ganin komai. Ina son gaya ma wata magana. Ahmad, ka kwantar da hankalinka. Ka ƙara ba wa auren nan ya ƙara kwana 2 sai ka tabbatar da wannan zargin da kake. Kuma ka sani in dai har da wani kullum ɓoye to a sannan ne ma za ka fahimce shi, amma ba wai ka nuna fushinka ba, ka nuna fushinka ba za ka gane abin da yake tafiya a ciki ba.
Haka ne, amma ina tsoron kada nadama ta zo min a lokacin da kuka ba zai yiwu ba. Ina nufin lokacin bakin alƙalami ya bushe, lokacin da rubutu ba zai yiwu ba.
Karki bar na a rana ya Hidayatu, karki guje ni, ki min uzuri, kin ga sanki ya shiga raina Hidaya. Yanayin bugun zuciyata sanadin zamana da ke, ki min iso za na zo fadar ki Hidaya tauraruwar mata. Gani gare ki tauraruwar mata, kin shige cikin zuciyata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amarya, amarya.
Ango mijin amarya. Yanzu nan fa nake cewa bari an gama shirya maka abinci sai kuma in kirawo ka. Saboda na ga lokacin dawon kaya amma kuma baka dawo ba.
Banda abinki, aikin san ko ina nake neman hankali na yana kai. Bismillah.
Hidaya kin zama garkuwata.
To shikenan, yanzu ka zauna ka ci abinci. Kuma ka san me? Irin abincin da ka fi son na dafa maka, bari ma in zuba maka ka gani.
Ina zuwa mana Farida. Haba. Daga zama kuma sai zuba abinci? Zuba min ruwa in sha, kin san na ɗebo ƙishirwa.
Duk yanda ka ce haka za a yi, oga. Amma me yasa ka ce ba za ka ci abinci ba? Ka je ka ciyo ne a wani wurin?
Hidaya, Hidaya.
Farida kenan. Daɗi na da ke kina da saurin zargi. Na biya ta gidan su abokina Muktar ne, sai na ga ya siyo kilishi, kawai sai na tsaya na ɗan ci, sai na ciki na ya cika.
Dama har yanzu kana tare da Muktar ne? Ai ni a tunanina tun a lokacin da aka dinga rikicin auren muka rabu da shi. Amma ya aka ka dawo tare da shi? Bai kamata ka shirya da shi ba, saboda maƙiyinka ne kuma ya nuna hassada a gare ka.
Maganar ki haka take tabbas, saboda a baya mun samu saɓani da shi, amma yanzu mun fahimci juna ni da shi mun shirya.
Ban gane kun fahimci juna ba. Akan me zaka ci gaba da mu'amala da mutumin da kai ma sanin kanka ne baya so na?
A'a Farida, baki fahimce shi ba ne. Shi kawai ya ga auren nan namu da ke yayi gaggawa, shi yasa duk gaba ɗaya ibi ta ibi ita da hankalinsa.
Okay. Kana nufin kenan yanzu ka fara yarda da maganganunsa saboda kun shirya? Wato ni ma yanzu zaka fara zargina ne akan al'amura ko?
Ba haka ba ne Farida. Ina so ki gane cewar tsakanina da ke soyayya ce ta Allah da Annabi, babu maganar yaudarar juna tsakanina da ke.
To ni gaskiya idan har kana so mu wanzar da zaman lafiya a cikin zamantakewar auren mu, to kawai kar ka dinga yarda da maganar 'yan tsurku da munafukai, duk abin da aka faɗa maka toshe kunnenka.
A'a Farida, wallahi ba yarda nake yi da su ba. To ba ma wannan ba, shikenan ki kwantar da hankalinki. In Allah yarda ba zan ƙara jawo shi cikin al'amurana ba. Saki fuskar taki mana, ki ɗan yi min murmushi mana. Yawwa, ko ke fa?
Wallahi kai ne da abu.
To zuba min abincin.
Ko kai.
Alhaji, na gano inda Alawiya take. Ashe tana Kaduna. But amma na tura a kashe ta, sai dai kash, an yi rashin dace ta tsallake rijiya. I'm sorry to say.
Haba Jummai sosai. Wannan wani irin aiki ne? Ya aka kika yi wannan sakacin? Kin fa san cewa wannan auren na Farida yana cikin haɗari muddin aka ce Alawiya ta tsallake rijiya da ba. Idan wannan auren ya lalace kafin sati ɗaya ne, to dukkan mu kar ki manta. Sadiya Pretty tana yi mana barazana. Ita ma Alawiya ɗin ba ƙaramar barazana ba ce a gare mu.
Ita yaron da na tura wa Alawiya ba ƙwararre ba ne. Amma kar ka damu, gobe-goben nan zan tura mata yaron da ya fi wancan aiki. Lokaci ɗaya kawai za a kashe ta. Sadiya Pretty ita ce ƙadangaren bakin tulu, amma ina da shawara.
Bambarin da za a yo da ni.
To me ya shawara naki? Me kike so ki ce?
Kamata ya yi ango yana zaune a gida tsawon mako guda yana cin amarcin ba inda zai je. Ka sa Farida ta tsare Ahmad a gida har tsawon kwana 5 waɗanda suka rage. Dole sai Sadiya ta haɗu da shi, za ta iya lalata auren nan.
Kyau Jummai sosai. Gaskiya na yarda kwanyarki tana aiki. Shi yasa nake son zama da ku sosai. Fine. Na ji daɗin wannan shawara.
Ya Hidayat kar ki guje ni, ki min uzuri, kin ga sanki ya shiga raina Hidaya. Yanayin bugun zuciyata.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farida, dama kina shan syrup?
To ai ba syrup kaɗai ba, har roci da kuma hoda iblis na sha.
Wai iyazu billahi. Me yasa tun farko baki faɗa min cewa kina shaye-shaye ba?
Saboda ba dan Allah na aure ka ba. Kai yanzu baka jin tsoron ma ka ci gaba da zama da ni?
Ke, bari ki ji in faɗa miki. Ke ba na tsoron ki, amma ina tsoron waɗannan sababbin halayen naki.
To ya abin da baka sani ba.
Halaye na tsofaffi ne, kuma wallahi idan baka sake ni ba, za ka ci gaba da ganin halayen da suka fi wannan muni da kuma takaici.
Farida kenan. Ina son duk abin da zaki ki ji tsoron Allah, kuma ki tuna cewa aure sunna ce ta ma'aiki. Kuma kin san cewa ke musulma ce, ba kya tunanin cewa Allah zai tuhume ki lokacin da kike tozarta aure?
To kai laifi nawa ka aikata wa Allah bayan kuma da kasancewan zunubi ne? Ai idan da kai ɗa ne mai biyayya kuma ka bi ta maganar mahaifinka, da ba kai wannan takaicin ba. Sanin kanka ne, duk wanda ya saba wa iyayensa tabbas kamar ya saba wa Allah ne.
Haƙiƙa na so ki tsakani da Allah, kuma har gobe ina ƙaunar ki, kuma ba zan iya cire ki daga cikin zuciyata ba. Kuma ina so ki san cewar idan ma kina tunanin zan sake ki, to ki farka daga wannan mafarkin da kike yi.
Ah, to ai kai ne a cikin mafarki na ban tsoro, amma ba ni ba. Kuma ina shaida maka idan ka kuskura baka sake ni ba, ba za ka taɓa farkawa a cikin wannan mummunan mafarkin ba. Ahmad, ka sani jiki magayi ne. Za ka ci gaba da ɗanɗana baƙin ciki da takaici idan har baka sake ni ba. Ina so na shaida maka da cewa yau ne damar ka na ƙarshe. Kafin nan da ƙarfe 12 ka tabbatar ka bani takardata. Idan ba haka ba, wallahi zan cefa ka a cikin kwalba na rufe wadda ko numfashin arziki ba za ka iya ba.
Farida kenan. Idan kin so sai ki ɗauki wuƙa ki burma mu. Kin ga sai ku mai da auren ku ke da Alhaji Abba cikin ruwan sanyi.
Abar ƙauna makarantar so ni na gama hadda na ida saukewa.
Allah sarki, yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Zizi, ki gaya min gaskiya. A lokacin da na tura ki a wajen Ahmad, kin tabbatar ba wanda ya ganki daga cikin jama'an Sadiya?
Wallahi Allah ba wanda ya gani.
To ta kika ɓace wa Ahmad ɗin? Shin wani gida kika shiga kika ɓuya ko ya aka yi?
Fita na yi da gudu. Kafin ya zo kwanar da nake, tuni na daɗe da shiga wani soron na ɓuya. Ban fito ba sai da na tabbatar cewa ya bar gurin gaba ɗaya.
Da kyau Zizi, aikinki ya yi kyau. To yanzu fa kiɗin ya soya, da haka ya zama dole rawan ma ta soya.
Ranki shi daɗe, ban fahimce ki ba.
Yanzu Alhaji Abba ba zai sake farautar rayuwata ba, saboda Ahmad ya san komai akan shirinsu da shi da Farida. Buƙatarsu kawai Ahmad ya sake Farida domin su mai da aurensu. Da wannan daman za mu yi amfani mu zama millionaires.
Da ni karki manta da ni iso za na zo fadar ki hidaya tauraruwar mata.